الله الرحمن. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 19 ga watan Rabi'in Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1434, daidai da 2 ga watan March shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 76 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'a ba su manta ba, muna tafsirin Suratul Baqara. Suratul Baqara ta sauka a Madina ne. Madina gari ne na tattaruwar Musulmi da Kiristoci, Yahudawa da Maguzawa, Larabawan asali da Larabawa waɗanda suke 'yan shige, ƙabilu mabambanta daga cikin Yahudawa da Kiristoci. Su kansu Larabawan ba Larabci ɗaya suke ba, akwai Ausawa, akwai Khazrajawa, akwai baƙi muhajirai, akwai 'yan gari Ansarawa. A cikin muhajirai akwai Hashimawa, su in su Annabi sallallahu alaihi wa sallama da su Ali. Akwai Banu Tamim irin su Abubakrin, akwai Banu Umayya irin su Usman, akwai kuma ƙabilar Banu Adi ko kuma ainihin wato Adawawa, su Sayyidina Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Akwai mutanen ƙasar Yaman irin su Abu Musa da irin su Tufail da irin su Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Shi yasa yana daga cikin hikimar Allah maɗaukakin sarki, zuwan Annabi ke da wahala, sai ya nemo Yahudawa, sai aka rubuta wata takarda ta yarjejeniya wadda a harshen mutanen zamani ake kiranta constitution, wato takarda wadda take lamuncewa mabambantan mutane da ƙabilu da mabambantan addini su zauna su rubuta ta, su zauna lafiya, kowa ya samu damar yin 'yancin addinin shi ba tare da tsangwama ba. Wanda kuma duk ya ci amanar irin wannan zaman lafiyan, a ɗauki matakin kisa a kan shi. Haka dokar take tun a wancan zamanin, haka kuma take a waɗannan zamunan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka Suratul Baqara ta zo da bayani tun farko farkonta dangane da matsayin muminai a wurin Allah cewa 'yan aljanna ne, da matsayin arna munafukai waɗanda suke wa musulunci ainihin ƙafa angulu, cewa makomarsu ita ce wuta, duk da ike a zahiri nan ana ganin su tare da musulmi. Akwai baƙaƙen arna maguzawa waɗanda su kuma suka yanke wa kansu shawarar faufau ba za su bi Allah ba, ba za su yi addinin musulunci ba. Su ma waɗannan makomarsu wuta ce. To sa'an nan akwai Kiristoci da Yahudawa waɗanda su kuma waɗannan hassada da ƙiyayya ta mamaye ainihin zukatansu. Na haka wata ran su haɗa kai da mushrikai, wata ran su haɗa kai da munafukai, ba don komi ba don su ga cewa sun yi wa addinin makirci. Kasantuwar Yahudawa da Kiristoci matsalolinsu suna da girma ƙwarai da gaske a cikin ainihin zaman Madina, Allah madaukakin sarki ya ware wasu surori sukutun da guda ya yawaita magana a kansu, misalin Suratu Ali Imran, misalin Suratun Nisa, har zuwa surar Ma'ida. Da aka taho ƙasa-ƙasa kuma Allah maɗaukakin sarki ya ta magana a kansu ɗaiɗaikun wurare. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 153, haka ne ko? Wannan aya Allah maɗaukakin sarki ya fara da ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was sala. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة
Ya fara wannan aya da kira zuwa ga muminai da cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku muminai. Wannan kira ya maimaitu a cikin Alkur'ani a wurare masu ɗimbin yawa, wanda har ya ja hankalin wani babban malamin tafsiri daga cikin sahabbai, Abdullahi dan Mas'udin, ya ce a duk inda ka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira da wannan suna na cewa ya ku muminai, to ka kasa kunnenka da kyau. Alheri ne za a jawo hankalinka ka bi, ko kuma sharri ne za a kwaɓe ka don ka kauce mishi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku muminai, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako a wurin Allah ta hanyar haƙuri, dauriya, jajircewa da jurewa. Wassala, ku nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka muku a dukkanin abin da kuke son cimma nasara ta hanyar kula da sallah. Inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan aya malaman tafsiri sukan kira ta ayar haƙuri, domin ta fara da umarni da shiryarwa da yin haƙuri. Ta kawo mafi girman ibada, ita ce sallah, bayan kalmar tauhidi daga cikin rukunan musulunci. Amma kuma da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi cike aya, sai bai ce inna Allaha ma'al musallina ba, tare da cewa sallah ita ce mafi girman ibada a musulunci. Sai Allah Maɗaukakin Sarki dubi ita kanta sallah ba ta yiwuwa sai da haƙuri. Don haka sai Allah ya cike da nuna cewa yana tare da masu haƙuri. Wannan aya babu shakka ta nusar da musulmi dangane da wata kyakkyawar ɗabi'a wadda za ta kai zuwa ga nasara. Ta kuma nusar da musulmi zuwa ga wata muhimmiyar ibada wadda za ta kai zuwa ga dacewa. Mafi girman ɗabi'a da musulmi zai riƙe ya ci nasarar duk abin da yake nema a duniya da lahira shine haƙuri. Ka gwada ka gani a cikin harkar rayuwar duniya, idan kai ɗan kasuwa ne, idan ɗan makaranta ne kai, idan neman aure kake, idan tafiya kake akan hanya, idan noma kake, duk abin da kake a rayuwarka ka sa haƙuri. Shi yasa ka ga haƙuri na daga cikin wasiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a nan. To kuma haƙuri na daga cikin wasiyar annabawa daga cikin waɗanda suka gabata bayan Allah. Annabi Luqman yana da ɗa da ya zaunar da shi ne mishi wasiya. Na daga cikin wasiyoyin yake cewa ɗan shi wasbir ala ma asabak, kai haƙuri akan da abin da ya same ka. Wannan wasiya ‘ya'yanmu suna buƙatar ta a yau fiye da 'ya'yan waɗancan zamunna, saboda 'ya'yan waɗancan zamunna galibi sukan samu kansu reserved, wato sukan samu kansu suna rayuwa ne keɓantacciyar rayuwa a ƙarƙashin inuwar iyayensu da kuma inuwa irin ta tarbiyyar addini. A yau duk inda ka kai ka komo, za ka sanya ɗanka a wata makaranta, ɗanka ainihin zai fita, in bai fita ba za a biyo shi da kowaɗanne irin ɗabi'u ta hanyar wannan akwati da ka aje a falo ko kuma ka aje musu a ɗaki. A ƙarƙashin haka, idan a wancan zamanin dubunnan shekaru annabin Allah Luqman yana cewa ɗan shi wasbir ala ma asabak, lallai a wannan zamani ‘ya'ya suna buƙatar a yi musu wannan nasiha, wasbir ala ma asabak, abin duk da ya same ka to kai haƙuri. To sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisan shi ingantattu ya nuna ainihin falalar haƙuri, waɗanda za mu zo mu karanta su ainihin daga baya insha Allahu ta'ala. Don haka wannan ɗabi'a ta haƙuri, ɗaliban makaranta da malamai da matan aure da mazaje da kowa yana buƙatar ya ɗabbaƙa ta a cikin rayuwar shi. Idan ya ɗabbaƙa ta zai samu nasara ƙwarai da gaske. Dubi inda rashin wannan ɗabi'ar ta jawo wata mace sahabiya ce mummunar asara. A lokacin da Annabi ya zo wuce ta tana kuka jikin kabarin ɗanta, kalmar da ya gaya mata, ittaqillaha wasbiri, baiwar Allah ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Sai ta ce wa Annabi ilaika anni. Bai faɗa mata mummunar magana ba, bai faɗa mata mai ɗaci ba, ce mata yayi ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Sai ta ce ilaika anni, tafi ka ba mu guri.
Innaka lam tusab bi musibati, masifar da ta same ni dan ba kai aka ɗorawa ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tafi, sai aka ce mata, wannan annabi kika ga baƙar magana. Anas ya ce sai matan nan ta ji kamar za ta mutu, yanzu annabi ne wa baƙar magana, sai ta sheƙo a guje ta taho gidan shi ta shigo. A lokacin kuma sai take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, al'ana asbir, a yanzu na yi haƙuri ya manzon Allah, na yi haƙuri. Sai manzon Allah ya ce, innama sabru inda sadamatil ula, ana yin haƙuri ne a karan farko lokacin da masifa ta same ka, a lokacin za ka yi haƙuri sai ka samu lada. Amma daga baya don ka yi haƙuri baka da wani lada, domin ubanka ya mutu bayan shekara 10 sai ka ce ka yi haƙuri ka daina kuka. Yau kar Allah ya sa ka haƙura mana, za ka ci gaba da kuka har abada ne? Amma ran da ya mutu ɗin, a ran da aka ce maka motarka ta ƙone, a ran da aka ce gidanka ya kama da gobara, a lokacin ne ike da ɗacin musiba. To a lokacin ne ake ce maka ka yi haƙuri, ka yi ɗin kuma sai ka samu lada. Amma bayan lokaci sai kuma ka ce ka haƙura, ai yanzu kan ba haƙuri ba ne, ɗabi'a ce ta mantuwa ta zo ta mamaye ka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Allah ya ce, inna Allah ma'as sabirina, lallai Allah Maɗaukakin sarki yana tare da masu haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Kamar yadda na ce, za mu dawo baya, za mu tattauna insha Allahu ta'ala dangane da wannan matsala ta haƙuri ƙwarai da gaske. Amma da yake a can baya, idan jama'a musulmi ba su manta ba, akwai wata matashiya da ne tun farko-farkon wannan tafsiri, ka je ka saurari kaset ɗin shi na farko. Na ce wannan tafsiri da zan yi insha Allahu ta'ala ba zan riƙe wani tafsiri ne guda ɗaya kamar Jalalaini ko Raddul Azhan ko Ibnu Kasirin ko Qurtubi ba, sai dai zan rinka fassara mana ainihin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani da harshen Hausa, ina mana bayanin ma'anoninsu da harshen Hausa da gwargwadon iko na. Idan buƙata ta kama sai in ɗauko wani littafi daga cikin littafan tafsiri in karanta mana, ko kuma in ɗauko wani littafi daga cikin littafai da malamai masana suka rubuta sai in karanta mana. A yau za mu ainihin wato yi karatu ne daga cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, a cikin mujalladin shi na huɗu, wanda aka fi sani da At-Tibbun Nabawi, wallafar al-Imamu Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziya, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan littafi ne ɗaya tamkar da dubu wanda ya tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hasali a musulunci ba a rubuta wani littafi da ya kai tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama nagarta kamar wannan littafin ba. Ma'ana mafi ingancin littafi da mafi tattarowar littafi wanda duk abin da kake nema game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fayyace shine littafin Zadul Ma'ad. To littafin At-Tibbun Nabawi, wanda aka fi sani da turanci The Prophetic Medicine, shine juz'i na huɗu na wannan littafi. Allahu akbar! Waɗannan malamai ne na Ahlus Sunna da Ibnu Taimiyya ya tara su ya karantar da su karatu tun suna matasa, har suka waye gari suka zama su ne dattawan musulunci. Suka yi wa wannan addini da wannan sunna hidima wadda yake bayan su ba a sake samun wata makaranta wadda ta wa addinin musulunci irin makarantar Ibnu Taimiyya ba. Kaga dai a ɓangaren tafsiri, idan aka ɗauko al'imamu Ibnu Kafirin, tsarki ya tabbata ga Allah, wanda a lokacin da Ibnu Taimiyya yake da rai, Ibnu Kafirin ɗan islamiyyar makarantar ne ma, bai kai a kira shi cikin matasa, bai kai a kira shi cikin manyan ustazai ko manyan almajirai ba. Ina za ka ɗauki Ibnu Kafirin ka saka shi sahun su Mizzi da Ibnu ainihin wato Az-Zahabi da Ibnu Al-Qayyim? Yaro ne ɗan ƙarami, amma ya kwankwada daga cikin madarar albarka ta ilimi ta makarantar. Gashi nan ya rubuta tafsirin da duk duniya an mai da shi madogara a cikin tafsiri wajen nagarta da tattarowa da tacewa da bin ƙa'idoji na ilimin Larabci da kuma ilimin Alƙur'ani. Wannan shine Ismail Abul Fida Ibnu Kathir da Dimashqi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan aka dawo ɓangaren aƙida kuwa, to wannan tun daga mai makarantar har ɗaliban makarantar babu wani wanda bai yi rubutu a ɓangaren ba. Aka dawo ɓangaren lugha, ga manyan ɗaliban makarantar nan waɗanda suka fi ba da muhimmanci Game da lughal Arabiya fiye da komai, su al'imamu Muhammad ibn Abdulhadi. Karanta ɗan ƙaramin littafin shi a cikin nahau da sarf da ya sanya wa littafin At-Tarafa fi Nahawi. Wannan littafi na daga mafi ingancin littafi a duniyar nahau, daga makarantar Ibnu Taymiyya aka rubuta shi. Ɓangaren hadisi kuwa, tsarki ya tabbata ga Allah, fa haddith bila haraj. Al-Imam al-Mizzi, wanda almajirin Ibnu Taymiyya ne, ya je karatu a makarantar Darul Hadith al-Ashrafiyya, har ya wayi gari ya zama provost ɗinta, shugabanta. Ya zo ya yi rinka yin rubuce-rubuce a ɓangaren hadisi da tarihin mazajen hadisi, wanda har yau ba a samu wanda ya rubutu irin nashi ba. Mafi girman littafi tatacce da ya rubuta shine littafin Tahzibul Kamal a cikin mujalladi 35 zuwa 36. Al-Imam Zahabi, babban malami a cikin makarantar Ibnu Kafirin, shi ya rubuta littafin Siyaru A'lamin Nubala, ya rubuta littafin Tazhibu Tahzibul Kamal, ya yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa. Ƙarshe dai har ya tike wajen rubuta tarihin Musulunci a cikin mujalladi 60 ko 70. Waɗannan su ne 'yan makarantar Ibnu Taimiyya. Tsakaninku da Allah, waɗanda kuke zagin Ibnu Taimiyya, kun san Ibnu Taimiyya da almajiran shi suna da wannan alheran? A duk duniya za ka iya fitar da mutum ɗaya wanda aka tattara fatawoyin shi, fatawa kawai banda rubuce-rubuce, mujalladi 35 a duk duniya? Ba a samu wannan ba. Ku ɗauki waɗannan littafan ku karanta, ka kau da kai cewa sun saka maka kyamar Ibnu Taimiyya. Idan wata matsala ta kama ka ta tauhidi, in wata matsala ta kama ka ta sanin ma'anar wani hadisi ko tafsiri, ko wata matsala ta kama ka dangane da neman fatawa akan wata matsala kowace iri ce, ka ɗauki ɗaya daga cikin littafan waɗannan bayan Allah ka karanta, ka ga cewa waɗannan mutanen sun yi daidai da waɗanda ake kwatanta da maƙiya manzon Allah, sun yi daidai da waɗanda ake sakin kalma a kansu a ce musu Yahudawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafi nashi Zadul Ma'ad ko At-Tibb Nabawi ya ce harfu sad, harafin sadu. Wato bayan da a littafin yayi sharar fage, wanda nake fatan duk wanda ke saurare na ya je nemi jeren giyar karatuttukan wannan littafin da nake duk ranar Juma'a a wannan makarantar ƙarfe 10 zuwa 12. An yi karatu har ya kai kusan kaset 20 da wani abu. Za ka ainihin ji karatuttukan irin yadda malamin ya fara littafin. Ya fara da kawo muƙaddima da ƙa'idoji dangane da shirya Annabi wajen yin magunguna, sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya zo ya cike yana ɗaukar 'ya'yan itatuwa ɗaya bayan ɗaya yana magana a kansu. Sai ce maka rake, sai ce maka ɓaure, sai ce maka ɗinya, sai ce maka zaitun. Yana kawo maka irin components, irin sinadaran da ke cikin waɗannan tsirrai ɗin. Sannan sai gaya maka irin amfanin da ake da su. Yazo yana magana akan naman dabbobi kamar naman saniya, kamar naman doki. Yazo yana magana akan naman ƙananan busashe kamar naman rago, naman akuya. Yazo yana magana naman kaza, naman tsuntsu da sauran abubuwa duk yazo yana tattaunawa. Yazo yana bin haruffa ɗaya bayan ɗaya, yana kiran sunayen abubuwan da suka fara da irin waɗannan haruffa. Ya ce albasa, me ke cikin albasa, me ake haɗawa da albasa, me ake kaza, me ake kaza, me ake kaza. Ya zo kuma yana bin harufin hija'iyya, yana kiran sunayen abubuwa kamar azumi, sallah da makamantansu, yana fassara a kansu. Waɗannan su ne salafiya. Tsakaninku da Allah, me kuke inkari dangane da manhajinmu na salafiyanci? Na zama kafili akan haka, na lamunci, na zama solicitor general. Duk abin da kake kalubalanta dangane da gazawa ko tuhuma ta mazhabin salafiya, ka rubuto mini, zan baka ansa insha Allahu ta'ala. Amma matsalar ita ce baka ɗaukar baƙin jini ka ɗora mutanen da baka karanta rubuce-rubucensu ba, baka ɗaukar ƙiyayya ka ɗora mutanen da baka saurari menene suke cewa ba. Ka sani cewa ko baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki wa mabiya wannan manhajin ita ta sanya baƙar hasada a zukatan maƙiyansu, suka cika duniya da zaginsu. Kar ka zama wawa, ka je ka ɗauki littafansu ka karanta.
Ka dawo ka ba da labari bayan ka karanta, har yanzu kana da irin tunanin da kake da shi kafin ka fara karanta littafansu? Ka saurari menene masu bin manhajin suke cewa. Bayan ka gama saurare, ka bincika kana da sauran gugguɓin irin ƙiyayyar da kake da ita a kansu kafin ka fara sauraron su. Ibn al-Qayyim dai ya ce salatun, a ƙarƙashin harafin sadi ya ce zai yi bayani dangane da salatun, sallah. Mecece sallah? Me ke muhimmancin sallah? Waɗanne albarkatai sallah take jawo wa zuciyarka, aƙidarka, lafiyar jikinka, arzikinka, iyalanka, zuriyarka? Sai ya ce qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki cewa yayi, wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka muku bis sabri was sala, da ainihin wato yin haƙuri da kuma yin sallah. Wa innaha lakabiratun, ko da ike sallah tana da wuya, illa alal khashi'ina, sai ga masu tsoron Allah. In ba mai tsoron Allah ba, lallai sallah tana da wuya. Mun je aikin hajji tare da wasu dangin mu Sakkwatawa, aka kira sallah asuba, aka fita aka yi, aka dawo. An jima ba a jima ba ya ji an sake kiran sallah azhar, ba a daɗe ba ya sake jin an kira la'asar. Sannan aka zo kiran sallah, gaba ɗaya masallatan Makka suke ɗauka gaba ɗaya a lokaci guda. Ya ce kai, garin gaba abin da aka yi sai sallah, ba abin da aka yi sai sallah. Na ce to ai garurukan ma haka. Ya ce kai, wallah ba irin wagga ba. Sallah biyar ita ake a Sokoto, ita ake a Birnin Kebbi, ita ake a Gusau, ita ake a Katsina, ita ake a Zaria, ita ake a Kano, ita ake a Makka. To amma sai ce garin gaba abin da ake sai sallah. Ina fata an gane. Allah Maraukakin Sarki ya taimaka. Allah ya ce wa innaha lakabiratun, sallah tana da wahala, illa alal khashi'ina, sai waɗanda suke da tsoron Allah. Wannan ita ce aya ta 45 cikin Suratul Baqara. Mun wuto ta a baya, ba mu tsaya mun tattauna abubuwan da muke so mu tattauna a nan ba. A can mun ba da muhimmanci ne dangane da tattauna me Allah yake nufi da cewa sallah tana da wahala sai masu tsoron Allah, cewar babu wanda za ka ga yana kula da sallah sai wanda yake muttaki. Mun tattauna wannan a can baya, ka je ka nemi jeren giyar kasusuwa. Wa qala, sannan kuma Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirina. Sai kuma malam ya kawo ayar da muke ƙoƙarin tattauna ma'anarta da kuma fitar da jin tafsirinta. Allah ya ce ya ku mu'minai, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da tsayi da sallah, Allah yana tare da masu haƙuri. Wato aya ta 153 cikin Suratul Baqara. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka ringa umarnin iyalanka da kula da sallah. Idan aka ce iyalanka a nan, idan kai darakta ne a ofis, to waɗannan da ke ofishinka gaba ɗaya a matsayin iyalanka suke. Idan aka ce ainihin gwamna ne kai a jihar ka, ka rinka umarni da sallah. Idan aka ce minista ne a ma'aikatarka, idan permanent secretary ne a parastatal a hukumarka, idan kwamishina ne a hukumarka, idan malami ne a makarantarka, idan kai a masallacinka, haka duk waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saka a ƙarƙashinka, wajibi ne ka kula da sallah dangane da haƙƙinsu. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, kamar yadda Imam Malik ya ruwaito cikin Muwatta, ya rubuta takarda zuwa ga gwamnoni da ministoci da permanent secretaries da directors da shugabanni na makarantu da ko'ina, sai da aka kewaye wannan takarda, sai da ta je ga hannun kowa. Saƙon da ke ciki: ku sani da cewa ni Sarkin Muminai Umar ina umarninku da yin sallah akan lokacinta, domin yin sallah akan lokaci ya fi aikin gwamnati da kuke mini muhimmanci. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka gaya mini idan aka ji shugaban ƙasa ya rubuta wannan takardar, ka gaya mini idan aka ji cewa gwamna ko minista ko permanent secretary ko commissioner ko wane ne ya rubuto wannan takardar, yana cewa kula da sallah akan lokaci ya fi muhimmanci fiye da aikin gwamnati. A yau akwai ma'aikatan da ba sa yin sallah sai sun koma gida za su haɗe dukkanin sallolin nasu. Saboda me? Saboda muhimmancin aikin gwamnatin ya fi sallah, har ma ba za su iya tsayawa su yi sallah ba suna cikin aikin gwamnati.
An ce an kafa shari'ar Musulunci a wata jiha daga cikin jihohin arewacin Najeriya maso yamma, wato jihar Kano. Sai aka zo daidai lokacin nan ga wani inyamuri yana cikin gidan gwamnati, sai ya ga ladani ya zo ya kira sallah, ba wanda ya fito daga cikin gidan gwamnatin sai shi ladanin ya koma ya sallah shi shi kadai. Sai inyamuri yake cewa, amma irin shari'ar da aka kafa ita ce ake a Saudi Arabia? Aka ce, sai ce karya ne. Ya ce yana zuwa Jidda ya gan aka kira sallah a guje mutane suke rufe shaguna suna tafiya. Ya ce wannan a cikin gari ke ne, ya ce ba polis, ba soja, ba wani, amma da an kira sallah a guje. Ya ce to ya gane ana yin shari'ar Musulunci a nan. Ya ce amma nan a cikin gidan gwamnatin da aka kafa shari'a, wani tsoho ne talaka ya kira sallah shi kada ya koma yake yin abin shi. To ba irin waccan ake yi ba. Ku faɗa mutane gaskiya abin da kuke yi. Wannan kaga ya lura kafiri ne kawai da common philosophy, ma'ana tunani ne adi, tunani ne kawai gama garin tunani na ɗan adam ya kama shi mai kaifin nazari, amma ya iya risko shirman da musulmi suka samu kansu a ciki. Saboda haka jama'a, umarni dangane da sallah ba abu ne wanda yake wai mustahabbi ba, abu ne wanda yake wajabcin shi bai gaza wajabcin kai taka sallar ba. Shi yasa daga cikin malaman fiqh suka ce idan kana da 'ya'ya da iyalai da waɗanda ke ƙarƙashin ka, ko da Allah ya jarabce ka da rashin yin sallah kai, to dole kai ka umarce su da yin sallah ɗin. Ba don kuma ba, saboda ka rage wa kanka nauyi ta wani ɓangaren. Na'am, ka rage wa kanka nauyi ta wani ɓangaren, domin lokacin da aka ce maka wajibi ka yi kuma wajibi ka ce su yi, kaga wajibai biyu kenan. Sai ka ɗauki wajibi su yi, sai ka ba su umarni suka yi. Kaga a nan ka sauke wa kanka wani nauyin da inda baka yi ba, baka umarce su da yi ba, to kuma ka shiga matsala. To sai dai kuma a lokacin da ka ce musu su yi, kai kuma ka koma ka ƙi, ka shiga wata mummunar tuhuma. A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun? Ko umarci mutane da alheri amma ku manta da kanku, ba ku da hankali ne? Ka ji matsayinka tun a nan duniya cewa baka da hankali. A ranar lahira za ka zama daga cikin waɗanda suke cewa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da muna da hankali, da muna jin magana, da ba mu zama 'yan wuta ba. Allah maɗaukakin sarki kiyaye. Na haka Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah kuma ka dage akan yin sallah din. La nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka arziki ba, nahnu narzuquka, mu ne ainihin wato za mu azurta ka, wal aqibatu littaqwa, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Wannan aya tana nuna mana kar ka sake saboda neman arziki ka shagaltu daga yin sallah, kar ka sake saboda neman arziki ka shagaltu da umarnin iyalanka dangane da yin sallah. Allah ya maka alkawarin idan ka tsayu gare shi, shi zai azurta ka. Sannan Allah yana nuna maka cewa yin sallah da umarni da sallah tsoron Allah ne, don haka masu yin sallah ne kaɗai suke samun kyakkyawan ƙarshe saboda su ne suke da tsoron Allah. Kamar yadda nake faɗi, a cikin al'adar malaman farko daga cikin malaman salaf, idan suka kawo Alƙur'ani sai kuma su kawo sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai kuma su ɗaure ta da fassarori waɗanda suka samo su daga malaman farko, ko kuma su dubi waɗannan fassarorin sai su markaɗe su, sai su kawo maka su a matsayin ainihin rugurguzajjen ruwansu kawai sai ka sha. Mai wannan littafi Al'imamu Ibn al-Qayyim yana cewa al'ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasul wa bayna ra'ayi faqih. Yace ilimi shine a ce Allah ya ce, a ce manzon Allah ya ce, a ce sahabban manzon Allah sun ce, to babu laifi. Yace amma wauta ce da jahilci ana ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, kai kuma kana cewa to ai malam wane ya ce. Don haka bayan da malam ya mana sharar fage na ayoyin Alkur'ani dangane da sallah, sai ce wa fi sunan, hadisi ya zo a cikin sunan. A zahiri idan ka ji Ibn al-Qayyim ya faɗa haka, yana nufin Sunan Abi Dawuda.
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama idza hazabahu amrun fazi'a ila salah. Sahabi ya ce manzon Allah ya kasance idan wani al'amari ya dame shi, ya sanya mishi ɓacin rai ko nunkufurci ko kunci a rai, sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya zabura zuwa ga sallah. In ma sallar nafila idan ya zama lokacin nafila ne, idan lokacin farilla ne sai zabura zuwa ga ainihin sallar farilla. Wani lokacin har aka ji shi yakan ce wa Bilal: "Arihna biha ya Bilal, ya kai Bilal, mun shiga damuwa, kira mana sallah. Idan muka shiga cikin sallah sai mu ji dukkan wata damuwa ta kau." Saboda a cikin hadisin Bukhari Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib." Afwan, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi da Abu Dauda. "Hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib wa ju'ila qurratu aini fi as-salah." Manzon Allah ya ce a duniyan nan taku abin da aka sanya min son shi da ƙaunar shi da sha'awar shi shine annisa. Manzon Allah yana son mata, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa manzon Allah yana son turare. Sai ya ce: "Wa hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wa tib wa ju'ila qurratu aini fi salah." Sannan farin ciki na da kwanciyar hankali na kaf an sanya min shi a cikin sallah. Idan manzon Allah ya fara sallah sai ji duk wata damuwa da ɓacin rai da nunkufurci da ɓacin rai gaba ɗaya sun kau daga gare shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka sai ce: "Arihna biha ya Bilal, kira mana sallah ya Bilal, mu samu hucewa saboda mun shiga sallah." Amma dan ka san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shugaba ne wanda yake shugabanci tare da adalci, yana fifita buƙatuwar mafi ƙaranci daga cikin jama'a shi akan buƙatar shi shi kanshi. Kai dai ka ji irin yadda manzo Allah yake jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin sallah. Amma Bukhari ya ruwaito hadisi da Muslim, Anas ya ce idan Annabi ya fara sallah, idan ya ji wani yaro a can baya ya tsandare da kuka, sai manzon Allah ya tuna cewa mewa uwar shi ta zo za a yi sallah tare da ita. To sai Annabi sai ya tuna irin kuncin da uwa take shiga a lokacin da ɗanta yake kuka ba yadda za ta yi da shi, sai ya datse wannan sallah ya takaita ta domin a hutar da wannan uwa ta je ta lallashi ɗanta. Wa ya kai ga manzon Allah? Babu in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. A cikin halittun Allah shine sayyidul khalqi ajma'ina, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Malam ya ce: wa qad taqaddama al-istishfa'u bis salati min ammati al-awja'i qabla istihkamiha. Bayani ya gabata dangane da cewa sallah ana ainihin wato neman waraka da ita daga cikin dukkanin damuwa da duk wani raɗaɗi tun kafin a kai ga bayani dangane da faɗin hukunce-hukuncen sallah ɗin ma. Ma'ana abin da wannan magana take nufi shine a can baya a cikin wannan littafi akwai inda malam ya bayani dangane da wannan hadisin da nake faɗi: "Arihna biha ya Bilal, ju'ila qurratu aini fi salah." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana istishfa, ma'ana yana neman waraka da sauƙi na damuwa da duk wani raɗaɗi game da ainihin sallah. Sai kuma a nan malam ya ce: wassalatu, ita dai sallah, majlabatun lirrizqi. Ita sallah ibada ce wadda take jawo arziki. Tsarki ya tabbata ga Allah. Dama ka ji waccan aya da muka karanta, ka dai ji irin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqa." Idan dai har neman arziki, neman albashi, neman fanco da gratuity, idan neman kaza da kaza har shi zai hana ka sallah, Allah Maɗaukakin sarki ce to ka yi sallah, ka umarci iyalanka. Allah ya lamunce maka arziki da cewa "Nahnu narzuquka", za mu azurta ka, ka kwantar da hankalinka, amma dai ka yi sallah, ka kula da sallah. To malam ya ce sallah majlabatun lirrizq, tana jawo arziki, hafizatun lissihha, tana kiyaye lafiyar jiki, dafi'atun lil adha, duk wata cuta da wani kunci da ke damun dan adam a jika, sallah tana tunkuɗewa, matradatun lil adwa, sannan sallah tana korar duk wasu ainihin cututtuka, muqawwiyatun lil qalb, muqawwiyatun lil qalb, Sallah mai ƙarfafa zuciya ce, ma'ana zuciyarka ta zama jarumar zuciya, zuciyar da take da jajircewa da dagewa. Mufrihatun lin nafsi, sallah tana haskaka rai, mutum zai ji ainihin na me ce a naku? To za mu zo kan wannan, kuɗan yi haƙuri kaɗan. Ya ce mufrihatun lin nafsi, sallah tana ainihin wato haska rai, tana yaye duk wata damuwa da ke cikin rai. Muzhibatun lil kasali, sallah tana tafiyar da duk wata kasala. Munshitatun lil jawarih, tana sanya ainihin gaɓoɓi su zama suna da karsashi. Mumiddatun lil quwwa, sannan sallah tana ainihin sanya maka ƙarfinka ya doge, ya zama kana nan da ƙarfinka gagau. Idan kai sallar asuba zaka zan kana da ƙarfi har zuwa ainihin azahar. Idan kai azahar haka, sannan in ka ci gaba da yin salloli zaka kai shekara 70, 80, 100, da gwargwado yadda Allah ya nufi raya ka, zaka ji ka kana da ainihin ƙarfi, ƙarfinka zai zama ainihin wato mumuddi. Sharihatun lissadri, sallah tana ainihin wato watsake duk wani abu da ke damun ƙirji. Mughziyatun lirruh, sallah tana ainihin ciyar da rai abin da yake buƙata na kwanciyar hankali. Munawwaratun lil qalbi, sallah tana haskaka zuciya. Mubayyidatun lil wajhi, sallah tana haskaka fuska, sai kaga mutumin da yake sallah fuskar shi tana da haske, tana da annuri, tana da haiba da kwarjini. Hafizatun lin ni'ama, sallah tana kiyaye ni'ima. Allah ya ni'imta ka da muƙami, Allah ya ni'imta ka da ilimi, Allah ya ni'imta ka da iyali, Allah ya ni'imta ka da kasuwanci ko ofis, to ka kiyaye sallah. Muna kira na musamman zuwa ga ma'aikatanmu na gwamnati, musamman manya waɗanda Allah ya kai su matsayi manya-manya. Wallahi ku daina jin tsoro kuma ku daina jin kunyar associating kanku da sallah ko da ibada. Abin kunya ne, abin takaici, sai ya zama sallah a ma'aikatu sai ka ga masu gadi da ƙananan ma'aikata su suka fi bata muhimmanci fiye da darakta ko permanent secretary ko DG ko governor ko wane ne. A halin ita sallar bai halatta limami a masallaci da ke ma'aikata ya yi limanci ba, sai dai shi darakta, sai dai shi perm sec ɗin, sai dai shi gwamna ɗin. Abin da ya zo cikin hadisin Sahihu Muslim kenan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana wanda da yake shine babba a wurin a ce ba shi zai yi limanci ba. Kowaye kai ko suwaye suka naɗa ka, ka ce ba za ka yi limanci a ma'aikatan nan ba, darakta ya zo. Idan darakta ya zo ya ce shi ba zai yi ba, ya naɗa ka, to yanzu ne kake da 'yancin ka yi ainihin sallah ɗin. Amma saboda sallar ba ta da custodian, tsarki ya tabbata ga Allah. Bature saboda kafiri ne bai yadda cewa kai shugaban ma'aikata kai ne custodian of the salah, wato kai ne mai gida, kai ne shugaban sallar ba. Saboda haka kowa sai a naɗa ya zama liman. Kowaɗanne irin mutane sai su naɗa wanda suka so. Daraktan da ke ma'aikatar da permanent secretary da ke ma'aikatar da chairman na local government da minister da commissioner da governor da wane da wane da wane ba su ma san yaushe ne aka naɗa limamin ba. Me yasa? Saboda ba ruwan shi, wai shi baya daga cikin aikin shi sallah. Wai shi baya so ya rinka ainihin samar da wani tunani na rashin jin daɗi ga waɗanda suke ba musulmi ba. Don girman Allah, tun daga ƙaramar hukuma har jiha, tun daga tarayya har kamfanoni, ka shiga ofishin duk wani wanda yake Kirista ne, idan baka ga wata kalanda ko wata poster ta Christianity ba. Ka duba motar shi idan baka ga Harvest 2003 ba. Ka duba ainihin wuyan shi ko wuyanta, kowanne irin shiga ta yi, kowawa ike a ofis ɗin, sai ka gan shi ya rataye cross, wato yana nuna engagement ɗin shi with his Lord. Me yasa kai kuma kake nuna disengagement with your own religion? Me yasa ba za a ganka da dadduma a ofis ba? Me yasa ba za ka samu faskeken buzu irin na gargajiya ka aje shi a ofis ɗin ba, domin ya fi alamta sallah? Na'am, a ƙasar Hausa duk inda aka ga ƙaton buzu, To liman ma ake jira a gani. Kamata a ofis ɗinka a ga buzu, amma sai ka ga abin takaici, ba a ofis ba, hatta an kira sallar ba zai sako ba, zai fito ya zo ya shiga cikin su yayi ba. Yanzu wannan ba abin kunya ba ne? Da za ka mutu a wannan ma'aikatar a ce za a yi maka sallah, a ina za a kawo ka a yi maka sallah? A masallacin. Da za a ce za a kai gawarka garinku ka mutu, wane ne shugaban wucewa a kai gawar? Liman. Tsarki ya tabbata ga Allah. Zai wuce gaba ya kai gawarka garinku? Ba za ka yadda ya wuce gaba ya ja ka zuwa ga fadar Allah ba? Yan boko, ku dawo cikin tunaninku. Waɗannan irin kafircin da ya shiga cikin karatun boko shi yasa aka samu matasa masu ɗanyen kai a yau, in suka dubi boko sai su ce kafirci ne. Idan ka taɓa su, ba sa iya kawo maka aya ko ƙwaya ɗaya ko hadisi, domin ba su da shi. Sai dai su ce ba ku ganin 'yan boko na yin kaza, ba ku ganin 'yan boko suna yin kaza, ba ku ganin 'yan boko suna yin kaza. Amma asalin wannan ilimin ba shi da alaƙa da wannan kafircin. An ɗauko physics ne an saka shi a cikin secularism, but physics has nothing to do with secular system. Karatun physics, chemistry, biology, geography da duk wani karatu da ake cewa karatun boko, babu cewa ba Allah a cikin shi, domin a cikin Alkur'ani akwai physics, a cikin Alkur'ani akwai chemistry, akwai biology, akwai geography. Kenan Allah ya zo da waɗannan abubuwan. To in ka ga wani ya karanta nashi ya ce babu Allah ko addini ba shi da daraja a ciki, sai ka ba da uzurin cewa shi ne ya zara Allah, ko kuma an zara ilimin ne an je an tsoma shi a cikin ƙwaryar da babu Allah. Amma dai Allah ya zo mana da biology a cikin Alkur'ani, Allah ya zo mana da geography a cikin Alkur'ani, Allah ya zo mana da duk wani abu da a yau ake fama da shi na ilimin kimiyyar fasaha, na sadarwa, na ko menene, yana nan, background ɗin shi yana nan a cikin Alkur'ani 1400 years ago. Babu addinin da yake da irin wannan biography ko yake da irin wannan background na science and technology shekara 1400 da ta wuce, babu waɗanda suke da shi sai musulmi. To me yasa kai dan kaga wani ya kafirce sai ka ɗauka cewa nature na karatun ne? Yana nuna baka san addinin ka ba kenan. Na haka yan boko, mu ne muku nasiha, karatun boko kar ya sa ku kyamaci addinin musulunci. Ka yi bokonka, amma ka ci gaba da addininka na musulunci. Shine darajarka, shine alfaharinka, shine ɗaukakarka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka gashi malam yake cewa dafi'atun linniqma, sannan kuma ita sallah tana tunkuɗe azaba, tana ture bala'i. Jalibatun lil baraka, sallah tana jawo albarka. Allahu akbar. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Yana sallah, Annabi Ismail yana umarnin matan shi da 'ya'yan shi da jama'a shi da yin sallah, sai ya samu yarda a wurin Ubangiji. Ina fata an gane. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Haka Annabi Isa ya faɗi a cikin Alqur'ani. Allah ya mai wasiya da sallah da yin zakka, ya zama mai matuƙar biyayya ga mahaifiyar shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci rayuwar shi. Kana son rayuwarka ta albarka, ka kula da sallah. Kana son 'ya'yanka su albarka, ka kula da sallah. Imamu Ahmad bin Hanbali, Allah ya yarda da shi, ya ce wanda duk Allah ya so shi da alheri, sai Allah ya bashi uwa ta gari. Allahu akbar. Kaji Annabi Isa ne yake cewa wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Allah ya umarce ni in yi wa uwata biyayya, kuma bai sa ni ɗan iska mara biyayya ba, ni mai biyayya ne. Imam Ahmad ya ce wanda duk Allah ya nufe shi da alheri, sai ya ba shi uwa ta gari, sai ta tarbiyyar shi tun yana ƙarami. Idan ya girma ya kai shekaru 17, sai Allah ya haɗa shi da malaman sunna, ice rayuwar shi ta gyaru. Duk sanda Imamu Ahmad yake faɗin wannan magana, yana ishara zuwa ga kanshi ne. Uwar Imamu Ahmad Tana kama shi tun yana shekara 9, ya ce tsakar dare sai ta tashe shi bacci. Tsakar dare, ma'ana ƙarfe 2n dare, sai ta tashe shi bacci. Misali nake, tashi kai alwala. Idan ya alwala, sai ta sa mishi kaya fes, ta feshe shi da turare. Ya ce sai ta dafa kafaɗa shi ta baya, sai ta rinka tura shi a duhu har su fito daga gida, sai su kama kwararo har sai ta kai shi masallaci, sai ta buɗe masallacin, sai ta saka shi, sai ta ce ta sallah har sai an yi sallah asuba ya dawo gida. Aka tambaye shi, ala gafarta malam, lallai ta tashe ka kai sallah wannan abu ne mai kyau. Wace hikima ta sa sai masallaci? Sannan wace hikima ta sa take turo ka haka, ba ta sa cocila? Ya ce so take in saba da zuwa masallaci komai wahala, shi yasa da tsakar dare sai ta tashe ni. In ba haka ba, ya ce ai sallar dare a ɗaki ta fi falala. Ya ce amma tana son ne in saba da zuwa masallaci komai wahala. To wace hikima ce ta sa take tura ka a duhu? Me yasa ba ta riƙe torchlight? Ya ce ta nemin haka ne don in saba fita sallah ɗin a duhu, cewa ran da ba cocila ka in ce yau sai dai babu cocila, yau an ɗauke wuta, yau garin ma duk ba wuta. Wannan irin tarbiyyar da ta baiwa Imamu Ahmad, bayan ya wuce shekaru 60 a duniya, sai ga ta ta bayyana a jikin shi. In dare dare Imamu Ahmad ya bacci ya huta, sai ya tashi tsakar dare, sai ya tafi masallaci, sai je ta sallah, ya ta karatu, ya ta sallah, ya ta karatu har sai asuba. Wata rana ya zo ya kabbarta sallah kenan, ashe wani bako ya iso garin, ya zo ya rasa inda zai sauka, ya shigo masallaci, ya zo ya kwanta. Bakon yana jin wannan ɗan gari ya zo ya buɗe masallaci tsakar dare, ya tashi yana sallah, sai sallar wannan ɗan gari sai ta tashi bako. Sai shi bakon ya ga idan ɗan gari ya baro ɗakin shi da ke da daɗin kwanciya ya zo yana sallah a wannan masallacin, me yasa ni zai bar ni a kwance? Shi ma sai ya tashi. Suna ta nafila, suna ta nafila, har aka kira as-salatu, aka zo aka yi sallah. Wannan bako sai hankalin shi ya ɗauki zuwa ga wannan mutum wanda ya fara zuwa tun tsakar dare. Za a watse, sai ya kira shi. Bawan Allah, ya ce, "Eh, ni bako ne a garin nan, kuma na zo daga gari kaza ne, na zo daga Marwa ne." Wato Marwa cikin ƙasar ainihin kamar Khurasan, kamar ɓangaren kusa da Iran kenan yanzu. Sai Imamu Ahmad ya ce mishi, "La, ka san wani mutum mai suna Ishaqa ɗan Rawiya?" Sai ya ce mishi, "Aini ne." Sai ce, "Allahu akbar." Sai shi kuma Ishaqan sai ce, "A nan garin kake?" Ce, "Eh." "Ka san wani mai suna Ahmad dan Hanbali?" Sai ya ce mishi, "Aini ne." Sai suka runguma juna. Asalin abin da ya alakanta abotar al'imamu Ishaq ibn Rawiya da al'imamu Ahmad ibn Hanbali kenan. Don haka ya zama mafi yawancin fatawarsu da ra'ayoyinsu a fiƙihu da takhrijin hadisansu mafi yawanci yakan zama ɗaya. Malam Abdulrahman ibn Yahya al-Muallim ya rubuta littafi akan wannan alaƙar Imamu Ahmad ibn Hanbali da ainihin Ishaq ɗan Rawiya, wadda ya ce irin wannan alaƙar tana haifarwa da al'umma alherai masu girma, shine malamai na sunna su rinka ziyarar junansu, malamai su rinka ainihin musayar ra'ayi da tattaunawa wadda za ta taimaka a samar da kyakkyawar fahimta wadda za a ga da yawancin fatoyi da ra'ayoyinsu da tunaninsu yana tafiya ta sashi ɗaya. Allahu akbar! Ina ka ce su Imamu Ahmad bin Hanbali da su Ishaqa ɗan Rawiya su ne suke rayuwa a wannan duniya ta super highway, duniyar intanet, wanda na daga cikin dalilan kirkiro shi shine saduwar masana da ke cikin manyan jami'o'i da manyan jami'an tsaro da junansu ta hanya mafi sauƙi ta fasaha. A yau malaman sunna kaf suna iya saduwa da junansu ta wannan fasahar, su yi mubadalar ra'ayoyi ga juna, har wani ya rubuta littafi sai ya turo ta intanet ga wani nan take, ya duba mai littafin, bayan sallah azahar ya mayar mishi da littafin tare da nashi ta'alikin da ya yi, shi kuma wancan ya ƙara dubawa, in ma yana da ƙarin wata magana ya sake tura mishi. Tsarki ya tabbata ga Allah. A waɗancan zamanan wannan aikin na ɗarurukan shekaru ne za a yi, na kwanaki ne masu tsawo, za su yanke wuraren raƙuma masu yawa, Amma yanzu a cikin daƙiƙa 'yar ƙarama sai wani ya rubuta littafi daga ƙasar Masar, sai ya tura wa wani ƙasar Maghrib, wato ƙasar Morocco. Nan take karanta, bayan la'asar ya turo mishi. Bayan kwana kaɗan sai ka ji an ce wannan littafin an buga shi, wane da wane da wane da wane dukkansu sun duba, kuma sun duba gaskiya ɗin ne, kuma sun duba kowa yana garinsu, kuma kowa yana ɗakin shi. Shi yasa malamai a karɓi wayewa da ci gaban zamani. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Malam ya ci gaba da bayani dangane da sallah, ya ce mub'idatun min ash-shaytan. Sallah tana ainihin wato nesantar da duk mai kula da ita daga shaiɗan. Muqarribatun min ar-Rahman. Sallah tana kusantar da duk mai kula da ita zuwa ga Allah mai rahama. Wa bil jumla, a taƙaice dai, falaha ta'sirun ajibun. Sallah tana da tasiri mai burgewa da ban sha'awa fi hifzi sihhatil badani wal qalb, wajen kiyaye lafiyar jiki da kuma zuciya, wa quwahuma, da kuma ƙarfin jiki da zuciya, wa daf'il mawadin radi'a anhuma, da kuma duk wani tarkace da ya tattaru ya zama gurɓatattun abubuwa a cikin jiki da zuciya, to sallah tana ainihin zazzage su kuma tana kakkaɓe su. Wa mabtuliya rajulani bi'ahatin, ba a taɓa samun mutane guda biyu waɗanda aka jarabce su da wata cuta iri ɗaya ba, aw mihna, ko kuma wata jarabawa iri ɗaya, aw da'in, ko kuma wani ciwo iri ɗaya, aw mihna, ko kuma wata jarabawa iri ɗaya, aw baliya, ko wani bala'i da Allah yake saukarwa da mutum biyu, bala'in ya zama iri ɗaya, in jarabawar ce iri ɗaya, idan cutar ce iri ɗaya, illa kana hazzul musalli minhuma aqal, sai ya zama irin wannan cutar in za ta samu mai sallah daga cikin mutum biyu, to tashi za ta fi sassauci.
Na'am.
Allah ya sa kun fahimci wannan magana. Ma'ana, duk inda aka samu mutane guda biyu, wannan yana da cutar HIV, wancan ma yana da cutar HIV, wancan yana kula da sallah, wannan baya kula da sallah, to sai ya zama wanda yake da HIV ɗin nan, tashi HIV din sai ta fi zama lower, sai ta fi zama ainihin ƙasa da ta waccan. Ba don kuma ba, saboda albarkar sallah. Duk inda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci wani game da dukiyar shi, ya sake ɗora wa wani irin wannan jaraba game da dukiyar shi, to in ka je sai ka ga jarabawar da Allah ya ɗora wa wanda baya kula da sallah sai ta fi tsanani akan wanda yake kula da sallah.
Na'am.
Duk inda Allah Maɗaukakin Sarki ya sabbaba wa wani wata jarabawa, sai ka duba ka ga cewa wane jarabawar shi ta fi tsanani saboda baya kula da sallah, wane kuma irin wannan jarabawar tashi ta zo da sauƙi saboda yana kula da sallah. Allahu akbar. Malam ya ce wa aqibatuhu aslam, sai ya zama kuma ƙarshen wannan cuta ko ƙarshen wannan jarabawa ko ƙarshen wannan ainihin wato ciwo ko wannan larura, to sai ya fi sassauci, sai ya fi salama, sai ya fi aminci ga wanda yake sallah fiye da wanda baya sallah. Walissalati ta'thirun ajibun, sallah tana da tasiri mai burgewa ƙwarai da gaske fi daf'i shururid duniya, game da tunkuɗe sharrori na duniya. Sharrori na duniya na ambaliyar ruwa, gobara, haɗarin mota, korar aiki, faɗuwar jarabawa da duk wasu bala'o'i da ake fama da su a duniya, to sallah tana da tasiri mai ƙarfi wajen ainihin tunkuɗe su. Wala siyama idza u'tiyat haqqaha min at-takmil zahiran wa batina.
Na'am.
Musamman idan aka baiwa sallah haƙoƙinta na cika ta tun daga zahirinta har batininta, tun daga sarari har a ɓoye. Wannan shine zai kai mu zuwa ga muhimmancin a tsaya a yi sallah irin sallah Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa musulmi, ku je ku koyi sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wani saɓani da ba a ce su Imamu Maliki sun ce kaza, su Imamu kaza sun ce kaza, ajiye. Idan ga abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ɗauka. Tun daga alwala, a rinka yin alwala cikakkiyar alwala. Wace iri ce cikakkiyar alwala? Ita ce irin alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi sahihi daga Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah ya ƙara mishi yarda. Ya zauna a wani dakali, aka kawo mishi ruwa ya yi alwala. Da ya gama wannan alwala tsaf, wadda alwalar ya fara da wanke tafukan hannayen shi guda biyu ɗin nan, sai wanke su so uku. Na'am, haka sunna ta ce. Ba wai wannan na dama a wanke shi uku, wannan na hagu a wanke shi uku ba, a'a, hannayen guda biyu tafukan sai ya ɗibi ruwa so uku ya wanke su. Sayyidina Usman ya ɗibi ruwa ya guntsa a bakin shi, ragowar wannan ruwan sai ya shaƙe shi. Ya yi haka ne da hannun dama, sannan kuma sai ya sa yatsun shi na hagu da babban yatsa da ɗan ali, wato yatsa na nuni, sai ya sa sai ya riƙe karan hancin shi sai ya face. Ya sake ɗibo wannan ruwa da tafin shi na dama ya guntsa, da ya kurkure ya zubar, ragowar kuma sai ya sa ya shaƙa. Sannan sai ya sake sa ainihin babban yatsan shi na hagu da ɗan ali sai ya ainihin face, sai da ya haka so uku. Haka ake yi, jama'a. A wurin alwala in ka zo kurkura baki, za ka ɗibi ruwa ne a tafinka na dama, sai ka guntsa, sai ka rage ragowar, sai ka kurkura bakinka, sai ka zubar. Ragowar da ya rage a tafinka sai ka ainihin shaƙa. Idan ka shaƙa, sai ka ainihin sa hannayenka na hagu, wato hannunka na hagu, waɗannan yatsu sai ka face. Haka sunna ta ce. Saɓanin haka hadisi ne da'ifi jiddan, al'imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, bai inganta ba. Shine a rabe ruwan da ake ɗibowa na kurkurar baki da na shaƙa. Shine a ɗibo ruwa a kurkura, sai a sake ɗibo wani, sai kuma a shaƙa. Wannan bai zo a cikin hadisin Annabi sahihi ba. Da haka Sayyidina Usman yayi abin da ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihi. Da Sayyidina Usman ya gama kurkurar baki da shaƙa, sai kuma ya ɗibo ruwa, sai ya ainihin wanke fuskar shi. A wajen wanke fuska ya mai gwama tafukan shi guda biyu, yana wanke ainihin fuskar, yana cuccuɗa duk inda kwarmin hanci yake da kuma ainihin baki, kwarmin ido da duk wasu guraye da ke ainihin saman goshi, ya cuɗa haka so uku. Sannan ya ɗibo ruwa kuma ya wanke ainihin gemun shi. Da ya kammala wannan, sai kuma ya ɗibo ya ainihin wanke hannun shi na dama so uku, yana mai tsatsefe yatsun hannayen shi so uku. Ya sake ɗibowa ya wa hagu haka so uku. Ya ɗibo ruwa ya shafi kanshi da kunnen shi, abin da sunna ta ce kenan. Ba a sabunta ruwa ga fatun kunnuwa da fuqaha'u suka ce wa tajdidul ma'i lahuma sunnatun bal bid'atun qabihatun. Biɗa ce muguwa ma biɗar, domin hadisin da ya zo da ita mummunan hadisi ne wanda al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi da isnadi da'ifi. Abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine abin da Sayyidina Usman ya aikata. Yana cikin Bukhari, yana cikin Musnadul Imam Ahmad, yana cikin Sunan Ibn Majah. Shine a ɗibo ruwa sai a shafi tafukan hannaye, sai a kai ainihin wato shafar nan a fara ta daga gaban goshi a tafi da ita har zuwa ƙeya, sannan sai a sake dawo da wannan shafa haka. Ina fata an gane. Hadisin na cewa al'udhunani minar ra'asi, su waɗannan kunnuwa suna biye da kai ne, na haka ba a raba shafar kai da ainihin shafar kunnuwa wajen ɗiban ruwa. In aka ɗibo aka shafa, aka dawo da shafar wannan laimar, sai kuma a shafa wa kunnuwa, shine abin da yake daidai. Amma wa tajdidul ma'i, a ɗibo ruwa a shafa wa kai, a sake ɗibowa a shafa wa kunne, wannan bai zo a cikin hadisin Annabi ingantacce ba, don haka kada ku yi. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wata sunna da Usman ya karantar a cikin wannan hadisin, a cikin riwayar Imamu Ahmad, riwayar Imamu Nasa'i, ita ce shafar kai ana iya yi so uku. Da ya gama shafar kanshi, sai kuma ya ainihin wanke ƙafar shi. A wurin wanke ƙafa ya cuccuɗa ya tsefe yatsu gaba ɗaya. Da Sayyidina Usman ya gama, sai ya ainihin ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zauna irin wannan mazaunin nawa, Ya yi alwala kwatankwacin alwalan nan tawa. Sannan ya ce duk wanda ya alwala irin tashi, ya tashi ya sallar nafila raka'a biyu, Allah zai gafarta mishi dukkanin zunuban shi. Da haka musulmi, ku rinka yin alwala irin ta manzon Allah. Wannan kuma ba za ku iya ta a ko'ina ba sai kun je wurin malaman hadisi. Malaman hadisi su kaɗai ne a duniya suka iya alwala irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ne waɗanda suke ɗaukowa kai tsaye daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan sallah Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabbai masu ɗimbin yawa irin su Abu Ubaidin, irin su Abu Qatada, irin su Abu Sa'idin, irin su Jabir, sun ruwaito ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake sallah. Babban malamin hadisin duniya, Abu Abdurrahman al-Imam al-Allamah al-Muhaddith al-Faqih Muhammad Nasiruddin al-Albani, Allah ya gafarta mishi, ya rubuta shahararren littafin shi mai suna Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. Siffar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganinta. Wannan littafin mun karanta shi yau shekaru 17 da suka gabata. Kasusuwan suna nan guda 88, ka je ka saurare su. Sa'annan wannan sallar mun aikatar da ita a aikace, tana nan ana sai da ita akan kasusuwa na CD. In ba haka ba, ka je ka duba ainihin YouTube, wato ka je ka duba fage na bidiyo na intanet, za ka same ta gaba ɗaya, kuma za ka iya kwashe ta ka ɗora a handset ɗinka ko a kwamfutarka. Wannan irin sallar ita ce sallar da ake magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda ka ji ana maganar sallah, to ba sallar gargajiya ba. Duk sanda ka ji ana maganar sallah, ba sallar malaman fiqh ba. Duk sanda ka ji ana maganar sallah, ba sallar yan gaggawa masu son zuciya ba. Don haka sai an tsaya, duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, sai an dube shi, an yi nazarin shi, an aikata shi. Muhammad Nasiruddin Al-Albani yau shekaru kusan 60 da suka wuce ya ba da labari a sharar fage na wannan littafi. Ya ce gaskiyar lamari, abin da ya kai shi ga rubuta littafin shine yana karantar da almajiran shi littafin at-targhib wa tarhib, sai ya ga irin bayanai da falalar sallah da Annabi ya faɗi. To amma sai wani tsokaci ya ce, to amma fa wannan irin falalar da daraja na sallah ba za a samu ba sai an yi irin ta Annabi din, tunda Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Saboda Annabi ya gaskata musu wannan umarnin fa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama idan ya zo masallaci yakan haye kan mimbarin shi matakalar farko, ya kabbarta sallah har a yi karatu Fatiha da sura da ruku'u da ɗagowa, sai ya rage za a tafi sujuda, sai Annabi ya sauka da baya, sai ya sujuda a ƙasa. Idan ya ɗago, sai sake komawa. Idan ya koma har a idar da sallah, sai miƙe ya hau kan mimbari, sai zauna, sai ce inna ma sana'atu hadha lita'tammu bi. Jama'a, na yi haka ne don ku koyi da ni, wa lita'allamu salati, don kuma ku koyi sallata. A cikin wata riwaya ta wannan hadisi, wa lita'allamu salatahu, don ku koyi ya ake sallah akan mimbari in ta kama. Waye ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen isar da saƙon Allah? Babu ishi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Manzon Allah ya isar da saƙo, ya koyar, ya karantar, ya lurar. Don haka ɗan uwa, sallar ka ta yi daidai da irin sallar manzon Allah? Ma'ana, duk abin da kake a sallah kana da hadisi a kai? Duk abin da kake a sallah ka je wurin malamin hadisi ya koya maka? Sai da ya zama tun daga tsayuwar sallah, jama'a, yaya Annabi yake tsayawa, sahabbai ba su kau da kai game da wannan ba, sai da suka nuna cewa in ya tashi tsayawa, kafafuwan shi yana tsaye da su ne su fuskanci alƙibla. Wannan ya zo a cikin hadisi sahihi da Al'imamu Ahmad da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Majah suka ruwaito daga sahabi Abu Humaidin Sa'idi. Ya tara sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama su 10. Yaro ne da wuce shekara 25 zuwa da bakwai ba. Ya ce dukkan ku na fi ku iya sallar manzon Allah. Sai suka dubi ya yi musu karan tsaye.
A cikinsu akwai dattawa, akwai manyan malamai. Suka ce, "Kai ɗin yaushe ka musulunta? Ka riga musulunta ne? Ka fi mu ɗaukan karatu?" Ya ce, "Na dai fi ku." Suka ce, "Yi mu gani." Da ya miƙe tun daga tsayuwa sai ya ce, "Kun ga yadda annabi yake." Ma'ana yanzu ba bayani ne da baki ba jama'a, ma'ana ba theory ba ne, a aikace nuna musu. Ya tsaya, kafafuwan ya tsai da su suka fuskanci alƙibla. Ya ce, "Kun ga haka, haka annabi yake, sallallahu alaihi wasallam." Suka ce, "Mun ji ɗaya. Ya yake kabbara harama?" Ya miƙe yatsun shi zara-zara ya haɗe su, ya ce, "Kun ga haka annabi yake sa hannayen shi daura da kafaɗin shi." Suka ce, "Mun ga wannan." Ya ɗora hannu a ƙirji haka, tafiya, tafiya, tafiya. Bashi kawai malam, bashi, bashi, bashi kawai. Fahimta jama'a? Ya ainihin koyar da su komai da komai. Da ya zo ruku'u ya nuna musu yadda bayan annabi ke miƙe. Da ya zo sujuda ya ce ga yadda annabi yake yi. To abin ban mamaki jama'a, don ku gane ba abin da sahabbai ba su ruwaito ba, ina annabi ke aje idon shi in ya kabbara harama? In yi Allahu akbar, ɗage fuskar yake, sunkuyarwa yake yi? Sai ya ce farama bi basrihi makana sujudi. Idan ya kabbara harama, idon shi sai aje shi inda zai yi sujuda. Sarki ya tabbata ga Allah. Ba nan ba, idan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi sujuda, yaya yake aje kafafuwan shi? Abu Humayd bin Sa'id ya ce annabi yana haɗe kafafuwan shi haka. Ka duba a nan wajen tsayuwa, ya ce annabi na buɗe kafafuwan haka ya sa su su fuskanci alƙibla, amma in ya sujuda fa, ya ce sai ya haɗe kafafuwan haka haka, ya ce haka. Sannan yatsun ina yake aje su? Ya ce yatsun shi kuma sai ya ainihin kwantar da su sai su fuskanci alƙibla. Ma'ana waɗannan sahabban kamar miƙewa suke suna ganin ya annabi yake don zo su gaya wa duniya. Duk sahabbai su gama yin wannan, ya tafi a tutar babu. Sai a ce wai an tsananta wa mutane, dole sai sun yi wannan. Yon ba a tsananta maka kayan sallah annabi ba, ka sani in ka je a ce waqifuhum innahum mas'ulun, a tsaida su za a tambaye su ba su yi sallah ba. Ko kun fahimta jama'a? Malamin da ke karantar da kai physics zai iya karantar da kai mathematics. Malamin da ke karantar da kai English language zai iya karantar da kai English literature. Malamin da ke karantar da kai hadda Qur'ani zai iya karantar da kai tajwidi. Idan yau yana karantar da kai physics, gobe yana karantar da kai mathematics, lokacin jarabawa idan ya rubuto maka jarabawa ta physics, sai ka ɗauki answer sheet ɗin sai ka amsa mathematics da yake karantar da kai, kuma amsoshin suka zama daidai, formulation da komai ya zama daidai, will he mark you right? Zai baka amsa kaci? Asalin abin da ya cuce mu a ƙasar nan jama'a, yawancin mutane 'yan bid'a ne suka karantar da su. In ba haka ba, za a ce magana annabi ba ta da kima? Ana ce maka annabi ya ce, sai ka ce ka matsa wa mutane, ai duk wanda aka yi yayi. Kai kenan ai ko da annabi bai da ma'ana, da na annabi da na wane yayi. Kenan yanzu muhimmancin annabi babu shi. Wallahi sai an yi sallah irin ta annabi za a samu rahama jama'a. Maliku dan Huwairith sahabi ne, balarabe ne, mutumin Kufa. Suka zo suka koyi karatu wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka tashi tafiya sai ce, to manzo Allah, idan an zo sallah ya za a yi a garinmu? Ya ce, to abu na farko dai, izhabu ila ahlikum fa'allimuhum, ku koma garinku ku je ku karantar da su. Ka'ida ta farko kenan, ka je kayo karatu, koma garinku ka karantar da su. Ka'idar farko kenan. Wa sallu salata kaza fi waqti kaza, ya ce sallah kaza lokaci kaza, sallah kaza lokaci kaza. Wal ya ummakum aqra'ukum, wanda ya fi kowa iya karatu ya muku limanci. Sannan sallu kama ra'aytumuni usalli, idan kuka zo sallar za ku yi sallar ne irin yadda kuka ga ina yi. Maliku bin al-Huwairith sai ga to aiki ya samu fa. Dama matasa ne, ana zaune zaman shan rake, zaman abubuwa. Yanzu an je wurin annabi an yi karatun sunna. Ya ce da muka dawo garinmu na Kufa, masallaci masallaci muke bi, ba lokacin sallah ba, sai mu je mu samu mutane suna hira, sai mu ce ku zo, ku zo, ku zo.
Ce lafiya? Sai su ce daga wurin manzon Allah muke kuma mun zo da gaskiya. Manzon Allah ya ce mu koya muku sallah, don haka a ja layi a yi sahu. Ce Allah ba ta mala, ba lokacin sallah ba ne. Ce eh, ai za a koya muku ne, lokacin yayi sai ku yi irin wannan. Abu Kilaba ya ba da labari ya ce da Malik ibn Huwairis ya zo masallacinmu ya jawo mu aka yi sallah ba lokacin sallah ba, ya ce sai muka ga yana zama irin zaman da limamin masallacin nan namu yake. Wane ne limamin masallacin nasu? Amr dan Salima. Amr dan Salima yana limanci tun zamanin Annabi, tun yana shekara 6 har ya kai shekara 86 shine liman. Mana shekara shi 80 da rawanin limanci a garinsu. Gashi yana sallah irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san cewa a lokacin da kuke kashe wa mutane gwiwar sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ne musu asarar ilmomi masu yawa? To wallahi bari ku ji, musulunci ba zai zauna daidai ba. Yadda aka gyara karatun sallah, sai an gyara gaɓoɓin sallah. Ƙa'idojin tajwidi da ake bi yanzu, dukansu ne malaman tajwidi suka ce wajibi? Ba akwai madda wadda take ja'iza ba? Ba akwai madda wadda take kaza ba? Ba akwai kaza ba? Akwai kaza ba? Amma yanzu waɗannan yara da suka iya karatun Ƙur'ani suna yi kamar Ƙuraishawa. Akwai wanda ya rage yanzu wanda yake cewa ba daidai ba ne? Yanzu kowa da daidai ne ko? To sallar ma sai an gyara ta, sai an binciki yadda aka gano maddan nan wacce iri ce, yaya Annabi yake a sallah, wannan harafin ya Annabi yake, aka gyara. Kenan yanzu an yadda irin wancan karatun da ake gairin magarubi alaihim wala ralina, an yadda ba daidai ba ne ko? Sai an yadda wannan sallar da ake ta gargajiya ba daidai ba ce. Saboda hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, dattijo Abu Qilaba ya shigo masallacin Annabi, mutumin ƙauye ne, ya zo irin wannan sallah ta gargajiya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, irin wannan da iyaye da kakanni suka haife mu duk ana yin ta. Ya zo ya ce manzon Allah, assalamu alaikum ya manzon Allah, ya aka yi kaza kaza. Manzon Allah ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah ba kai sallah ba. A'a jama'a, me mutumin nan yake nan? Kai dai ba za ka ce sallah ba tunda Annabi ya ce lam tusalli, amma kai yanzu me ka ga yayi? To Annabi ya ce bai sallah ba. Kuma ya sake jiwa, ya bubbuga bubbuga, ya sake dawa, assalamu alaikum ya rasul. Manzo Allah ya ce wa alaikum salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Irji fa salli, bai ce irji fa a'id sala mai mai, sai ce fa salli, je ka kai sallah, fa innaka lam tusalli, sam ba kai sallah ba. Ya sake na uku, ya dawo. Kai, dattijan ne ga aiki ba zai ƙare ba, sai ce wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da Allah da ya ɗauko ka da gaskiya, ma uhsinu ghayra hadha fa'allimni, wallahi ban iya wadda tafi wannan ba. Duk malaman garinmu wannan suke mana irin ta na iya, ban iya wadda tafi wannan ba, koya mini. Manzo Allah ya koya mishi tun daga kabbara harama har sallama, sai da Annabi ya koya wa dattijan nan Khallab ibn Rafi. Hadisin shi yana cikin Bukhari. Malaman fiqh kaf sai suka sanya wannan hadisin suna, saboda wannan hadisi ya zama shine babban madogara game da sallah, hadisul musi'i salati, hadisin mutumin nan da yake bata sallah shi, da an faɗe shi haka shi kenan. Amma cikakken sunan shi Khallad ibn Rafi. Da yake nan sahabi Huzaifa ya ga wani yana irin wannan sallah. Baba, eh, shekara ka nawa kana irin wannan sallah? Ya ce ni shekara ta 40. Ya ce to shekara ka 40 baka taɓa sallah ba, da ka mutu kuma da a wani addini ka mutu. Shekara 40 baba na sallah irin wannan kake, eh, to baka taɓa sallah ba, kuma da ka mutu kana wannan sallah, to da a wani addini ka mutu, Allah bai da fayil ɗinka. Jama'a, waɗannan nassoshin aka dube su ba su isa su ta mana da hankali a koma a koyi sallah Annabi ba. Kun ji abin da ya dami Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya gama karantar da almajiran shi littafin At-Targhib wa Tarhib. Ya ce to ai ba falalar ba, falalar ba za a ci ta ba sai an yi irin sallar da Annabi yau tun yana sallah a ƙasa har ya kai yana musu a mimbari.
Tun yana yin sallah a mimbari har ya zama akan abin hawa, Annabi ya nemi su sallah. Annabi bai da lafiya, madadin ya ce wane je ka kai sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya samu wurin shi da ya saba sallah, sai ya zaman shi. Allahu akbar, sai ya kabbarta. Dukkaninsu su ma sai suka kabbarta suna tsaye. Da Annabi ya fahimci a tsaye suke, sai musu ishara su zauna. Sai ce ɗazu kun kusa da aka yi da sallah, ɗazu kun kusa ku yi irin yadda Romawa da Farisawa suke, shine babba na zaune, ƙanana kuma suna tsaye. Ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, liman an sa shi ne don ai koyi da shi. Fa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'ina. Idan liman na sallah a zaune, kuma ku yi sallah a zaune gaba ɗaya. Wannan hadisi ne sahihi muhkami, ba a shafe shi ba. Don malaman Najeriya sai ce eh to gaskiya ne, amma an shafe shi. Kai, wallahi an yi manzon Allah ta'addanci a Najeriya. Hadisin manzon Allah in ya saba fatawar malaman garin ku, sai ka ce an shafe shi. Don haka Ahmad Shakir sai da ya ci kusan shafi 15 a cikin sharhin Risala ta Imam Shafi'i yana faɗa dangane da wannan hadisin. Hadisi ne mai kyau, ba a shafe shi ba. Yau in liman bai da lafiya amma zai iya yin sallah a zaune a masallacin nan namu, ya zo ya zaman shi, mu ma kuma duk mu zauna mu bi shi. In an taba ka, buɗe musu Bukhari. In sun ce ba sani ba, sai ka ce yau kun sani. Yau tun da 'yan Najeriya suka iya ɗaukar ƙarya irin ta jaridar Punch da Concord da Disney da wacece wacece, ba za su iya ɗaukar gaskiyar da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim ba? Ku buɗe ku karanta musu. Mutum ya ce ba zai yi ba, sai a ce Allah ya raka taki gona. Amma mu nan a haka muke dama, abin dama da muke jira kenan. Sanda aka kawo gyara game da karatun Qur'ani, ba haka aka yi ta yi da su ba? Suka ce wannan an so a ci mutuncin Alqur'ani ne, mu tuntuni muna cewa gairin magalubi alaihim wala. Yanzu ka zo ka faɗi ka ji ɗanka ma ba zai bi ka sallah ba. Can Muciya, masallacin liman, tsakiyar anguwar Muciya, liman ya zo yana karatu gairin magalubi alaihim wala ralin, sai wani yaro ya ce rariya kenan, sai ruga da gudu, rariya kenan, sai ruga da gudu. Shi ne ɗanka ma ba zai bi ka sallah ba. Don haka yanzu ba kowa ya gyara ba. Haka sallah muke cewa a gyara, haka azumi sai an yi irin na manzon Allah, haka aikin hajji sai an yi irin na manzon Allah, umra sai an yi irin ta manzon Allah. Ya manzon Allah ke aurar da 'ya'yan shi, haka za mu yi. Ya manzon Allah yake kaza, komai sai an bi nashi. Shine Allah kaɗai ya aiko shi, ya amince da shi, aminullahi shi matuhul wafa'u, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To shine malam yake cewa wallahi sallah tana da tasiri mai girma wajen tunkuɗe dukkan sharrori na duniya. Allahu akbar. Yau duniya tana cike da sharri kowane iri, tashin bama-bamai na gaske da na sarari da na ɓoye, tun daga ma'aikatar kuɗi har aljihunka bam ne. Wani irin sharri ne duniya ba ta cikin shi yau? Cututtukan da ba a taɓa jin sunansu da labarinsu ba a yau suna faruwa. Larurori da matsaloli da damuwa da annoba iri-iri wadda ba a taɓa ganinta a cikin tarihi ba tana faruwa. To sallah tana da tasiri mai girma wajen tunkuɗe wannan. Wala siyama idza u'tiyat haqqaha min at-takmil zahiran wa batina. Malam ya ce famastudfi'at shururud daraini wastujlibat masalihuhuma bimithli salah. Tunda ake ba a taɓa tunkuɗe bala'o'i da sharrori na duniya da lahira, an jawo zaman lafiya na duniya da lahira da irin sallah ba. Ba a taɓa samun wani solution, ba a taɓa samun wata mafita game da duk wani bala'i a duniya da lahira wanda ya warware wannan bala'i kamar sallah ba. Har a lahira in aka je lahira na daga cikin sharrinta ya mafi na duniya. Bama bamai ne suke tashi ko ina a lahira, sharruhu mustatira, sai an tafi da kai aljanna gaban gaban kana munna, sai a ce a dawo da shi. Ya taɓa ɗiban wasu kuɗi bai amfana ba ma, ya ɓoye su a wani account ya mutu, sai a ce a yi wuta da shi. Sharruhu mustatira, sharrin lahira tartsatsi yake fafafafa ko ina gashi nan. To amma kar ku manta, Manzo Allah ya ce in aka bincike sallah aka ga ta gyaru, sai a ce to shikenan, abin da ya biyo bayan ta ma duk gyararre ne. Idan aka dubi sallah ta ɓaci, sai a ce don me ba a ɓata lokaci akan sauran ma duk ɓatattu ne. Da haka ɗan uwa, a tsaya a koyi sallah, a yi ta da kyau. Malam yake cewa wastujlibat masalihuhuma bi mithli salah. Ba a taɓa samun abin da ke jawo alheri da zaman lafiya da warware matsalolin duniya da lahira ba da abin da ya fi sallah. Ba a taɓa samun fiye da sallah ba. Wa sirru zalika, barka ji sirrin haka. Anna salata, ita sallah, silatun billahi ta'ala, zumunci ce bawa yake samarwa da kanshi da Allah. Kaga a lokacin da kace Allahu akbar, to yanzu you are connected with the network of the Rabb. Kana cewa Allahu akbar, yanzu ka shiga cikin network na Allah ne. Don haka an hana ka kai magana, don ka fita daga network na halittu. A cikin hadisi Annabi ya ce sai kuma ka tsaida fuskar ka ta fuskanci alƙibla, sai kuma Allah ya tsaida tashi fuskar sai ya fuskance ka. Idan ka waiga kaɗan haka, sai Allah ya ce sakarai ne, sai ya kauce. Shikenan an cire ka, you are out of network. Sai ka fara samun network fluctuation. An fahimta jama'a? To sallah sadar da zumunci ne tsakanin Ubangiji da bawa. Wa ala qadri silatil abdi bi rabbih azza wa jalla tuftatahu alaihi min alkhairati abwabaha. Da gwargwadon yadda bawa ya alakanta kanshi da sallah ake buɗe mishi ƙofofin alheri. Da gwargwadon yadda yaya ƙarfin alaƙarka take in ka shiga sallah, ya zuciyarka take lokacin da kai Allahu akbar, jikinka ne kawai kankame, amma can kwakwalwarka tana can tana calculation na me za a ci riba, ya za a rubuta jaraba wannan, ya za a yi magudin kuɗi kaza, ya za a yi kaza. Da gwargwadon alaƙar zuciyarka da Allah, da gwargwadon yadda ƙofofin alherai suke buɗe maka na rayuwa. Duk abin da ka tasa a gaba sai ka ga ya zama maka alheri. Don haka ba a taɓa samun mutanen da aka ɗora musu bala'i da talauci da tsiya saboda sun bi addini irin sahabbai ba. Duk wata hanyar arziki sai da aka yanke musu. Duk wani mai kuɗi sai da aka yi ƙoƙarin karya arzikin shi. Kai, akwai waɗanda ƙwace kuɗin aka yi. Abdurrahman Zuhuri ne, ma'ana kama a ce a nan cikin Zaria yake kasuwanci, ya yi kuɗi, amma ɗan Bukora ne. Kaga still Bazazzagi ne, amma ba ɗan cikin Zaria ba. Da ya tashi ya musulunta zai bar Makka ya taho Madina, sai suka ce baka isa ba, waɗannan kuɗaɗen nan ka same su, ka zo da su ne? Ya ce a'a. Me kuke nufi? Suka ce a sai dai a basu a nan. Ya ce an basu. To sai jikinsu ya sanyi kuma. Me za ka tafi ka bar kuɗin? Yake yi ba kuɗi kuke magana ba, ban shigo da su ba kuma zan fita ba su. Yana isa Madina da Annabi ya gaya sai ya ce cinikinka ya yi riba. Har an yi wa Annabi wahayin karatu. Cinikinka ya yi riba, ka bar musu kuɗi ka taho da imani. Ka duba talaucin da aka sa shi. Attajiri ne, yana ɗaya daga cikin waɗanda ake nunawa a Makka, amma ya iso Madina bai da ko sule. Da ya zo sai ya samu me kutun butsa ya samu, kwalbar manja ya samu, sai ya rinka ɗurawa a ƙananan kwalabe. Da ya dawo da magariba sai ga riba. Kashe gari sai ya samu galan, sai yana ɗurawa a kwalabe. Wan kashe gari sai jarkan. Da tafiya ta tafiya sai ya zama shine wa? Shine importer, shi yake kawo manja kuma. Wannan wane ne? Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri. An talauta mutanen nan, amma daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce su da sallah. Da suka karɓi umarnin, sai Allah ya azurta su fiye da kowa. Ya taɓa aje buɗe baki zai ci, shi Abdurrahman sai ya fashe da kuka. Ya ce mu ɗinnan, mu da muka samu kanmu a talauci da tsiya, ya ce yanzu yau Allah mu ya tara wa irin wannan? Ya ce kai, wannan ba alheri ba ne. Ya ce yanzu ni ne zan yi buɗe baki, nan ga kaza, nan ga kaza, nan ga kaza, amma halal ɗin shi ne. Kun ji yadda ya samu kuɗin, zufa shi ce, gumin kan shi ne. Wallahi albarkar sallah ce.
Don haka cikin waɗannan sahabban, jama'a, waɗanda Allah ya raya su, ba wanda ya mutu cikin talauci, ba wanda ya mutu cikin damuwa da kunci, sai da Allah ya yalwata su. A yau duk fagamniyar da mutane suke game da neman kuɗi, da sun ba da muhimmanci game da sallah, Allah da ba su tsiya ba, da ba zauna cikin talauci ba, da ba zauna cikin fatara da bashi da wulakanci ba. Ka ba da muhimmanci, in dare ka tashi kai ta yi, ka kula da ita, ka ba ta muhimmanci, ka sa a ba ta muhimmanci a cikin gidanka. Gashi sai malam yake cewa wa tufidu alaihi wa taqta'u anhu min ash-shururi asbabaha. Sannan ita sallah idan ta je ta samu sharri ko, ita ba wai ma sharrin take datsewa ba, a sababin da ke jawo sharri take bi gaba ɗaya tun daga asali ce ta daddatsewa. Sallah kenan. Wa tufidu alaihi mawadda tawfiq min rabbih azza wa jalla. Sannan sai ta rinka kwararo wa bawa gamdakatar da dacewa daga ubangijin shi. Don haka idan za a shiga exams, idan da safe ne ko, ka je kai sallar walaha. Daga sallar walaha ka zo ka zauna gaban question paper din, takarda za ta rena kanta. Lecturer shi ma zai gane kuskuren shi da ya rubuta wannan tambayar. Idan da yamma ne ko, ka yi sallar la'asar, tashi ka buga nafila. Da azahar ne, ka yi azahar, tashi ka yi nafila, shigo ka zo ka rubuta. Malam yake cewa bawa zai rinka samun gamdakatar. Za ka tafi neman wata kwangila ne? Yi nafila. Neman aure za ka tafi? Tashi kai sallah. Duk abin da za ka yi, ka gabatar da sallah. Idan ka gabatar da sallah, tashi ka tunkari abin kai tsaye. Kar ka manta, daga cikin hanyoyi mafi daraja da bawa ke samun buɗi su ne salatul istikhara. Baka taba jin wata zakka an ce mata sadaqatul istikhara ba. Baka taba jin an ce wani saumul istikhara ba. Baka taba jin an ce hajjul istikhara ba. Haka duk abin da kake nema, yi sallah. Za ta ainihin buɗe maka kafa ta dacewa wadda Allah zai kwararo maka cikin zuciya. Wal afiya was sihha, za ka samu lafiya, za ka ji ka gadagau. Wal ghanima, za ka samu riba. Wal ghina, kuma za ka samu wadata. Za ka ci riba a rayuwarka, za kuma ka samu wadata saboda sallah. Warraha, sannan za ka rinka jin hutu a jikinka. Wan na'im, za ka rinka jin ni'ima a cikin jikinka. Wal afrah, za ka ji farin ciki. Wal misrat, za ka rinka jin yayewa duk wata damuwa. Wa kulluha muhdaratun ladaihi, duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya Allah zai tara maka. Musari'atun ilaihi, sa'an nan abubuwa ne waɗanda za ka yi gaggawa zuwa gare su saboda ainihin ko kuma ta hanyar kula da sallah. Jama'a, kun ji bayanan da babban malamin duniya, al-imam Sheikhul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya. Jama'a, kun ji wannan littafin daga makarantar Ibn Taymiyyah, yau shekara 600 da wani abu da rubuta shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan littafin ɗaya ne cikin mujalladi shida waɗanda ya rubuta su da ka ya rubuta. Da ka ya rubuta, ya tafi aikin hajji ne, malamin bai da kokobo. Madadin ya je tumasanci, ya je roƙi kujera aikin hajji, shekarar shi 60 da wani abu, sai ji shi gadagau, sai saba jakar shi daga ƙasar Sham sai ta Makka aikin hajji a ƙafa, ba da kuɗi. Hafizul duniya, ya haddace Qur'ani, ya haddace Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibnu Majah, ya haddace Musnad, amma ba shi da kujera hajji. Ina za ka ga wani ɗan tsako ya taso yanzu wai sai na gwada kamar ni a ce ban taɓa zuwa hajji ba? Kaiwa Ɗan Fodiyo bai taɓa zuwa hajji ba. Ka daina baiwa kanka matsayi ka ce kamar kai baka taɓa zuwa hajji ba, don haka ko da tsiya ko da arziki. Dan Fodiyo har ya mutu bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Shehu Abdullahi ne ya je da Bello, amma Shehu Usmanu har ya rasu bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Me yasa? Babu iyakarta kenan. An zo sallah guda, sarkin musulmi Gwandu shine wa? Abdullahi Gwandu. Ba shi da rago, ba shi da rago, gwamna ne. Jama'a, kun fahimta? Bai zama kaskanci gare shi ba. Rana ta yi rana, ya ce wa baiwar shi a dama mishi fura, sai ta ce, "Ai ranka daɗe, ba nono a gidan nan." Gidan Bafulatani, gwamna, ba nono. Sai ya ce a sa ruwa a dama. Aka dama ya sha. Me sanadin mutuwar Abdullahi Gwandu? Noma ya karɓa ne sule 2, yana gwamna, sai aje government house, sai ya tafi yana wa talaka noma, yana kwadago akan sule 2. Sai je kardajiyar dawa ta yanke shi, jini ya ci gaba da zuba har ya rasu. Hafizi ne, malami, masanin Ƙur'ani, masanin hadisi, masanin Larabci, har sai da ta kai Hausa ana ce mishi Balaraba mutanen yamma. Shekara 200 da ta wuce, Jami'ar Azhar sai da ta bashi mai digiri na girmamawa. Da haka ba kai laifi ban ka ce Dr. Abdullahi Gwandu shine ɗan Najeriya ta arewa yamma, ma'ana Najeriya maso yamma, shi wanda ya fara samun girgir na girmamawa na ilimi daga Jami'ar Azhar yau shekara 200 da ta gabata. Tsarki ya tabbata ga Allah. Amma ka ji ba shi da nono da za a dama fura a gidan shi, kuma yana gwamna, kuma Bafulatani. An fahimta, jama'a? Malamin nan Ibn Qayyim, yau shekara 660 da wani abu, ya ji shi da lafiyar jiki, sai ce, "To ai shikenan, istita'a Allah ya magana, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Wanda yake da iko. Yace, "Ina da iko, lafiya ta kalau." Sai ya saba jaka kawai daga ƙasar Sham, Dimashq Sham, daga garin Damascus, sai taho. Ya yi nisa, sai wani haɗu da shi. "Ba Allah, na ba kai ke zan je aikin hajji ne a ƙasa." Ya ce, "I, to zan rage maka hanya, ni ma can zan tafi." Yana kan raƙumi, sai goya shi. Sai ya zama watannin da yawa tafiyar kiyasi, sai ya iso da wuri, tunda tafiyar kafa da ta raƙumi ba za a haɗa ba. Da ya zo ya yi umara, ya zauna, sai ga yanzu saura wata kaza za a yi aikin hajji, to da in zauna haka siddan, sai ce Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, shi ne taken sunan littafin. Ya ce guzurin lahira game da shiriyar fiyayyen halitta. Wannan littafin yau shine muka ji karatu daga cikin shi, jama'a, 600 years ago. Wannan littafin da kayan rubuta shi mujalladi shida ne. Wannan shine mujalladi na huɗu a ciki, six volumes da kayan rubuta. Kuma a tarihin shi ya ce abin da ya kuntata mishi a lokacin yana zaune a makaɗin bai da kuɗi, ya ce siyan takardan ne yake mishi matsala. Ya ce shi yasa sai rinka takura kalmomin shi, ya so ya saki kwanduwar shi ya yi rubutu tun daga lokaci. Ya ce amma ba kuɗin siyan takardar da za a rubuta. Sarki ya tabbata ga Allah. Wannan yanzu in ka haɗa shi da kwamfuta, wadda ita wannan ba magana takarda, paperless, rubutu kai ta yi, ala gafata malam, ita rubuta a ce kada shafin ya cika, a ce ba zai cika. Wai abin da ya sa ya rinka takura kalmomin shi saboda bai da kuɗin takarda. Shi yasa ne muku alkawari, insha Allah, kowa ya sai littafin Zadul Ma'ad. Na gama karatun fiqh sira, mai yiwa shi zan samu ku insha Allah. Za a sanya karatun shi gaba ɗaya a karance. Wannan makarantar da ake mata sharri ta Ibnu Taymiyya, a gayyaci kowa a ce je ka siyo, ka zo ka ji me yake ciki. Sai a ce kuma ku sa naku. Mu mun lamunci, kamar da muka faɗi da farko, abin duk da ya shafi da'awar salafiya mu ba mu da matsala a dashi, kuma mun lamunce za mu ba da ansa duk abin da kake kuka a kai, insha Allah. To muna cewa abin da kai kuma kake a kai, kai ma ka sanya littafin abin da kake a kai ka karantar. Iyakacin ta kenan. Abin duk da ka ji mu ba mu karanta, Allah ba mu yarda da shi ba ne, amma abin duk da ka ji mun sa muna karantar da shi, to mun yarda da shi ne. Don haka wallahi mun yarda da su Ibnu Taymiyya 100%, ba ma tuhumar su, ba ma zargin su ko misƙala zarratin.
Za mu karantar, muna karantarwa, za kuma mu ci gaba da karantar da da'awarsu da littafansu insha Allahu ta'ala. Sai a zo a nuna wa musulmi menene yake cikin waɗannan littafai. Ilmomi ne masu ɗimbin yawa. Ka je ka samu duk wani littafi da ake karanta a Najeriya yau, ka buɗo babin sallah, ka je za ka ji karatun sallah irin wannan. Duka ban rage maka ba, kaf littattafan da ake karanta a Najeriya mun bi mun karance su a soro a wurin masanansu tun kafin gemu ya san zai fito mana. Kaf ɗinsu babu ƙwaya ɗaya wanda yawa sallah sharar fage irin wannan. Ashe asara mai yawa aka yi mana da aka takura tunaninmu akan wasu ƙaddiddigaggun littattafai, aka ce kar ka ƙetare nan, ka saki zuciyarka. An koya maka littattafai na syllabus, a to tafi ka je kai bincike, abin da ka gano ba daidai ba ne kuma ka bashi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Kamar yadda muka ce jama'a, asalin wannan karatun mun arawa tafsiri ne saboda jiya ba a samu damar yin tafsirin ba da magariba. Don haka a gobe insha Allah ta'ala a wannan wurin akwai karatu na littafin fiqh sira ƙarfe 7 na safe insha Allah. Karatun littafin fiqh sira ƙarfe 7 na safe. An jima akwai karatun Hamawiya ƙarfe 11 na rana insha Allah. Ƙarfe 4:30 yau ba za mu yi karatun Sahihu Muslim ba, a yi haƙuri sai gobe insha Allah. Amma karatun Bukhari a markaz za a yi shi insha Allah. Mune wa jama'a gaba ɗaya fatan alheri, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.